بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. تفسير القرآن yau kuma nawa ne ga wata? 26 ga watan 1 shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 23 ga watan Jumadal Akhir, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama 1443. Allah ya sa Alqur'ani ya mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alqur'ani ya cece mu a duniya da lahira. Tafsirin Qur'ani mai girma, muna nan dai a cikin suratul Luqmana, aya ta 22, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى، وإلى الله عاقبة الأمور.
Allah tabaraka wa ta'ala yana ce mana, wa man yuslim wajhahu, wanda duk ya miƙa wuyansa, yayi saranda da kansa da kansa, ila Allah, zuwa ga Allah, ya ce fa shi duk sai abin da Allah ya ce, shine yuslim kenan. Wa huwa alhali muhsinun, yana yin komai kuma zai yi domin Allah, shine ihsani. Wannan mutumin da ya kama wannan hanya, faqadistamsaka, haqiqa yayi riko, bil urwati, da igiya, alwuthqa, amuntatta. A wata ayar ma Allah ya ƙara ya ce lan fisama laha, wannan igiyar ba ta yankewa duniya da lahira. Sai wanda ya riƙe wannan Alqur'ani ya riƙe igiyar da wato ba za ta yanke a duniya ba, ba za ta yanke a lahira ba. Yace wa ila Allah, zuwa ga Allah kadai, aqibatul umuru, al'amara suke komawa. Ɗan uwa musulmi, ƙarshen al'amara gaba ɗaya zuwa ga Allah yake komawa. Sai ya ce mana,
ومن كفر فلا يحزنك كفره، إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا.
Ya ce mana,
إن الله عليم بذات الصدور.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa man kafara, kishiyan na farko kenan, wanda kuma ya kafirta, ya ƙi wannan dokoki, ya ƙi wannan littafi, ya ƙi ya miƙa al'amarinsa zuwa ga Allah sai abin da Allah ya ce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, fala ya hazunka kufruhu, kada kafircinsa ya ɓata maka rai. In an je lahira, bayan da zai ya shafa maka kafirci, shi kafircin zai dawo a kansa. Ilaina marji'uhum, duk masu tawaye irin wannan zuwa gare mu makomansu take. Allah ya ce mu kuma fanunabbi'uhum, za mu ba su labari bima amilu, da kaf abin da suka aikata. Inna Allah, lalle Allah, alimu, masani ne, bi zati suduri, da abin da yake cikin kiraza. Ko ba a aiwata ba, Allah ya san abin da kirazan halittu suka kunsa, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce,
نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce numatti'uhum, za mu jiyar da su daɗi, duk abin da muka ɗeba musu a duniya za mu iya ba su, ko sun kai Fir'auna kafirci, amma ƙalilan, ɗan ƙanƙanin lokaci, daga iya ɗan aihuwansu da aka yi zuwa su ƙare rayuwar yau shekara nawa ne? Allah ya kira shi ƙanƙanin lokaci ne. Sun sannan idan sun koma ga Allah ranar kiyama, Allah ce nabdaruhum ay nudkhiluhum, za mu shigar da su ila azabin na azabin galizin, zuwa ga azaba mai kauri, ba a iya hawanta, ba a iya huda ta in an shiga. Allah ya kare mu. Yace,
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله.
Yace mana,
قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wala in sa'altahum, lalle in ka tambaye su, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Man khalaqa samawati, wane ne ya halicci sammai da ƙasa, wal arda da ƙasa, la yaqulunna Allah, za su ce Allah ne. To amma tunda suka kafirce da gangan ne, to ka bar su, za su game da Allah din. Qul, ka ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Ku dai kuna kan shari'a, to ku ce godiya ta tabbata ga Allah. Bal Allah ya ce a aktharuhum, mafi yawan su, la ya'lamuna hududallahi, la ya'lamuna qur'anallahi, ba sa sanin dokokin Allah, ba sa sanin littafin Allah, balle shi awatar da shi. Yace mana
لله ما في السماوات والأرض.
Yace
إن الله هو الغني الحميد.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lillahi ma fi samawati wal ardi, kaf abin da yake cikin sammai da ƙasa gaba ɗaya lillahi, na Allah ne. Yiwa mallake su in ba Allah ba? Mulkan wa khalqan wa abidan, wato shi ya halicce su kuma mallakansa ne, kuma dukka bayinsa ne, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Inna Allah, lalle Allah, huwal ganiyyu, shine mawadaci. Ko ku masa ibada ko ku yi tawaye, bai shafi Allah ba. Bai bukatan aljanna, bai tsoron wuta, dukkan su bayinsa ne. Yan uwa musulmi, ashe shine mawadaci. Duk abin da Allah ya ce ku yi na ibada domin kanku ne. Alhamidu, wanda ya cancanci a yaba masa a filin kiyama, walahul hamdu fil ula, a duniya dole a ce masa alhamdulillah, kiyama ma za a ce masa alhamdulillah. Sannan alhamidu shine mai yawan godewa masu masa da'a, masu masa biyayya, ranar kiyama ya saka musu da alkhairi. Sai ya ce
ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله.
Ya ce mana
إن الله عزيز حكيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana a wannan aya. Wato wannan aya akwai wanda ta riga ta tukunna, wanda aka faɗe ta kafin wannan, wanda bata kai adadin wannan ba. Ko a suratu Maryam ne, ko a suratu ina ne? Ne a suratul Kahfi ko take tana ce mana menene? Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'ina bi mithlihi madada. Kace law kana al-bahru, da kogin duniya kaf zai kasance midadan, ko ya zama tawada irin na zuge da aka sani, shi za a riƙa tsokal alƙalami ana rubutawa a takarda. Allah ya ce lanafidal baharu, kogin duniya kaf zai ƙare, li kalimati rabbi qabla an tanfada kalimatu rabbi, kafin a gama rubuta kalmomin Ubangijinka, ilmin Ubangijinka. In walau ji ina bi mithlihi madada, ko da mun zo da misalin irinsa, ninki nawa kenan? Ninki biyu. Wannan aya sai ta ƙara bayani, ya ce walau anna ma fil ardi, da a ce kaf ɗin abun da yake bayan ƙasa gaba ɗaya, min shajaratin, na kowane itace, malam, da babba da ƙarami, mu ajiye ma masu yaɗo a ƙasa, mu ɗauka da itatuwa, duk abun da zai tsira ya sama, tun daga shinkafa sama take yi, duk abun da zai tsira ya sama, da manya da ƙanana da itatuwa, ɗan uwa musulmi, a ce masa gaba ɗaya a ƙalamun, a feƙe su su zama alƙalama. Kuma ga al'ada an san girman alƙalami, ko dai fensir da ake sayarwa a shago, ko dai gamba da almajirai masu rubutun ƙur'ani suke feƙewa. Iyakan alƙalami bai wuce wannan, ɗan uwa musulmi. To ashe kenan wata bishiyar ko alƙalami za a samu a faskara su zama sirara kamar girman alƙalami ko girman biro, ɗan uwa musulmi, a feƙe. Kuma al'adan alƙalami ana rubutu ne yana duskurewa, ana ƙara feƙewa har ya zama ɗan guntu, sai a jefar da shi, sannan a sake ɗaukan wani. Allah ya ce a yi wa itatuwan duniya haka. Wal baharu, kogi kuma wanda aka sani ruwa duk inda yake, da ƙananan rafuka da ƙananan kogi da manyan tekuna na duniya gaba ɗaya, ya mudduhu, da itacen da kogin duniya na ruwa, ya ƙaro shi, min ba'adihi, bayan ninki na farko tukuna na itace da na ruwa, sabu'atu abuhurin, aninko sau bakwai. Kaga wannan ta yi ƙarin bayani akan waccan aya. Don haka a ninka kogin duniya sau bakwai, itatuwan ma a ninka su sau bakwai, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala.
Ma nafidat kalimatullahi, ma'ana ruwa ninki bakwai, itatuwa ninki bakwai na alƙalami za su ƙare kakaf, ana sheƙewa ana yarwa, gaba ɗaya za su ƙare. Ma nafidar kalimatullahi, kalmomin Allah ba a gama rubuta su ba. Ilmin Allah kenan. To ko Qur'anin nan da ka duba ka gani ɗan uwa musulmi, shi ya saukar da Injila, shi ya saukar da Attaura, shi ya saukar da Zabura, shi ya saukar da Sufi Ibrahim. Kowanne ilimin sa ya kunshe, ɗan uwa musulmi. Sannan ba mu bar gaibi da yake wajensa. To ko Qur'ani nan yanzu da aka ba mu shi a filin duniyan nan, har yanzu ba a samu wanda baya kuskure a ciki ba. Qira'atan wa tafsiran. Bangaren masu gangaren ne, ɓangaren masu, ba a samu wanda baya kuskure a ciki ba, ɗan uwa musulmi. Qira'atan wa tafsiran, ko wajen karantawa ko wajen tafsiri, ɗan uwa musulmi. A ce duk abin da ke cikinsa, da nahawunsa, da balagansa, da sarrafinsa, da mantikinsa, kaf gaba ɗaya mutum ya kiyaye su, ba a yi mutumin ba. Dole sai ya gasa. Domin wa innahu kitabun azizun, ya saba Qur'ani sunansa, ya ce azizu ne gagarau. To Qur'ani ma ya ce azizu ne. Li anna alqur'ana kalamullahi, domin alqur'ani shi zancen Allah ne. Don haka zancen sannan gagarau ne, shi kansa gagarau ne, dan uwa musulmi, babu wanda ba zai kasa a gare shi ba. To don haka kun ji ilimin Allah. Yanzu wannan Qur'ani tunda kuwa haka ne, kaga bai kamata kai kana katon banza kana cin tuwon dawa ka huto ka ce alqur'ani babu abu kaza ba. Babu mahaukaci irinsa a duniya. Alqur'ani nan nasu babu sallah a ciki, babu azumi a jiki, babu zakka a ciki, amma da sai ka bar shi. Eh, don in kai in dai ka ce baya ciki, wallahi tallahi in kai ba za ka samu lada ba. Da umurni ne daga Allah, komi da adadinsa da komi yana cikin alqur'ani. Alqur'ani ilimin Allah ne. Bai kamata ka fito gaban Qur'ani, gaban musulmin duniya, ka daga hannu ka ce babu abu kaza alqur'ani ba. Yawa, amma in ka san shi abin da muka faɗan nan, baka kwata baka kuskure daga bakaransa hannasi, qira'atan wa tafsiran wa luggatan. Wajen karanta shi baka faɗi ba, wajen tafsiri baka faɗi ba, wajen luggan da ya kunsa baka faɗi ba. To in ka ce ka gama shi daga bakara zuwa nasi kamar yadda kake ganin tuwonka, to shikenan ka zo ka tsaya ka ce mana Qur'ani babu kaza. Ko ka faɗi haka mu ba za mu yadda ba. Alqur'ani akwai, sai dai ilimin mu ya kasa. To don haka kenan ashe masu cewa Qur'ani babu wani abu a ciki na addini, to gara ka su yi shi. Dan uwa musulmi, Allah shine mai shirya addini. Inna Allah, lalle Allah azizun mabuwayi ne, hakimun guni ga tsara dokokinsa da hukunce-hukuncensa. Sai ya ce mana:
ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة.
Na'am.
إن الله سميع بصير.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana mai da matani ga waɗanda suke ganin idan an mutu an lalace a ƙasa, ƙashi ya diddige. Wai suka ce Allah ba zai iya tada mutane ba. Har ma suka ce in ma har za a ta kai tilka idan karratun karratun ne khasira. Wato mayar wannan tana da wuya. Sai sun gani. To Allah ke mayar musu da wannan matani, ya ce to shi a wajensa ma khalqukum wala ba'athukum, halittanku na ƙagowa wanda da ba ku Allah ya yi creating ku, ya ga dama ya fito da ku ɗan Adamu da ku da aljanu, wala ba'athukum, haka nan tada ku in kiyama ta yi kun diddige a ƙasan ƙashin ya lalace duka, in an dunkula shi wahalansa illa ka nafsin wahida, kamar rai ne guda ɗaya a wajensa. Yau kenan ma yin ku da tada ku bai taka kara ya karya wa wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Malan kaji, inna Allah, lalle Allah sami'un li aqwalikum, mai ji ne ga zantuttukan da kuke yi. Allah kaɗai sun zancen da ake yi. Basirun, mai kallo ne bi a'malikum, da ayyukan da kuke gudanarwa a bayan ƙasa. Sai ya ce mana:
ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى
Ya ce
وأن الله بما تعملون خبير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana, alam tara, baka gani ba ne kai Annabi Muhammadu da aka saukar wa Alqur'ani sallallahu alaihi wasallama, alam tara, baka gani ba ne kai mai sauraron littafin Allah, alam tara, baka gani ba kai mai karantawa, walam tukbar, kuma ba a baku labari ba, annallaha, lalle Allah, yulijul laila, shike shigar da dare, fin nahari, a cikin yini. Yini na nan yana harkansa, malam, sai Allah ya cuso masa dare, sai kaga ya kaura ya ba dare wuri. Wa yulijun nahara, shike shigo da yini kuma, fil laili, a cikin dare. Dare yana da yana duhunsa can, sai ga an soko masa haske, malam, sai ya gushe ya ba wannan haske lokaci. Wa sakhara shamsa, kuma shi ya kore muku rana, wato kuna ta amfani da ita, amfanin ta sai masu ilimin falaki ma kawai, su ma ba su san wani amfanin ba, dan uwa musulmi, na rana kawai. Wal qamara, da wata, Allah ya kore muku kuna ta amfanuwa da shi. A je duniyan wata a kafa makame, a yi menene, duk abin da ake a bayan ƙasa ana kallon sa. Malam, ka ji wani ilimi daga Allah. Kullum minan nahari wal laili, ko minan laili wan nahari, kullum minan shamsi wal qamari, kowannen su, inji Allah, ya jari, yana gudana ne, ila ajalin musamma, zuwa lokacin da aka ambata masa. Wato da ranar kiyama ta zo za ta tsaya, to dukkan su waɗannan za su tashi. Idan dare ne babu shi, idan yini ne babu shi, an shiga ayyamul lahi, kwanakin Allah. Wa inna yawman inda rabbika ka alfati mimma ta'udun. Yini ɗaya, dare na ɗaya, wato rana ɗaya a wajen Allah kaman wato shekara 1000 da kuke kirgawa irin kirgen ku. To kaga kenan ko shekara 1000, dare nawa ne, rana nawa ne a cikin ta? In ka je ka lissafa zai baka. To Allah ce dare ɗaya ne a wajensa. Shi ma misali yayi, domin ya kira wannan abun yawmul akhirati, ranan ƙarshe. Laysa ba'dahu ayyam ko yawmu, bayansa babu wani rana ko babu wasu ranaku. Shikenan magana ta ƙare. Domin dare da ranar nan suke ba mu lissafin yau Alamis, yau Juma'a, yau Asabar. To an hargutsa su, an tashi. Idan shamsu kuwirat wa jumi'a shamsu, duk an haɗa su, an tarkato su, an karya su, sun daina aiki, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka abun da zai ba mu lissafin dare yayi, an kwana washe gari a ce yau rana ɗaya, babu su. An shiga wani yanayi na Allah Tabaraka wa ta'ala, ‘yan uwa musulmi. Don haka babu shi, in ji Allah. Ashe an ɗeba musu ne, suna gudana, su je su dawo, su je su dawo, zuwa lokacin da aka ambata musu. Wa anna Allah, lalle Allah, bima ta'maluna, da duk abin da kuke aikatawa, khabirun, mai yawan sani ne ko mai ba da labari ga abin da kuke aikatawa. Sai ya ce mana:
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل.
Na'am.
وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zalika, wancan duk ayyukan da Allah ya gwada muku yayi mana, bi anna Allah, lalle kusan Allah, huwal haqu, shine tabbatacce gaskiya, shine wanda ya cancanta a bauta masa, shine Allah na gaskiya wanda ya cancanta a bauta masa a samu sakamako in kiyama ta yi. Wa anna ma yad'una, lalle duk abin da mutane suke bauta masa koma bayan Allah, albailu, Allah ya ce ƙarya ne ake bautawa, ƙarereyi ne. Ɗan uwa musulmi, duk abin da ka riƙa ka bauta masa wanda ba Allah ba, duk abin da ka ɗauki dokansa ka ce daidai yake da na Allah za ka yi ibada da shi, alba'ilu, ƙarereyi ne gaba ɗaya, ƙarya ce. Don an san Allah shi ne da hukunci. Wa anna Allah, lalle Allah, huwal Aliyu, shine maɗaukaki, laysa fawqahu shay'un, babu wani abu sama da shi kuma. Alkabiru, babba, laysa fawqahu ayu ahadin, sama da shi babu kowa. Ɗan uwa musulmi, daga Allah an ƙure, an ƙare, sauran duk halittunsa ne, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce mana:
ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته؟
Ya ce mana:
إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, alam tara, baka gani ba ne? Malam, kaji irin wannan istifhami. Alam tara, baka gani ba ne, kai wanda aka saukar Qur'ani, kai mai karatun Qur'ani, kai mai sauraron Qur'ani, annal fulka, lalle jirgin ruwa, ai wanda ba a nan duba wanda bai gan shi ba, tajari tana gudana fil bahri, a cikin teku, bi ni'matillahi, ai bi ma'illahi, da ruwan Allah. Ne ni'ima, domin jirgi in kogi ya kafe ba abin da zai iya yi. Ashe da ni'imar Allah jirgin nan yake gudana, ya aukar ruwan Allah, ya kai ku ya dawo da ku, kuje ku yi fataucin ku. Liyuriyakum min ayatihi, liyuriyakum, don ya gwada muku, min ayatihi, min ajaibihi, na abubuwan mamakinsa. Malam, kaga ruwa gashi na, jirgi gashi nan ya ɗauko duniya guda yana tafiya sun yan uwa musulmi. Ruwa bai kama shi kuma bai nitsewa, sai wanda Allah ya ce ya nitse yake nitsewa. Yan uwa musulmi, ashe wannan abubuwan mamaki ne na Allah. Ku dubi iman da ya mana. Inna fi zalika, lalle a cikin wancan aiki da Allah ya mana, gashi nan muna gani yau da kullum, kuma an san yana kawo mana abin da za mu ce ta saukewa. La ayatin, akwai abubuwan lura a ciki, inji Allah, wanda za a tabbatar da Allah shi kaɗai ne yake da haƙƙin a bauta masa. Li kulli sabbarin, da dukkan mai yawan haƙuri akan bautawa Allah, shakuri, mai yawan ibada ga Allah, mai yawan godewa Allah. Sai ya ce mana:
وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين.
Ya ce mana:
دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد.
Ya ce:
وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana, wa idza ghashiyahum, su mutanen da suke cikin jirgin ruwan nan, idan maujun, wata kumfan kogi ta rufe su, kadulali, kamar irin manya-manyan giragizai masu yin inuwan nan, ko kuma katon dutse, kumfan kogi Allah yake magana, da ya rufe su a cikin jirgin nan, jirgi ya fara tangal-tangal, da awulla, duk wanda ya san teku ya san wannan kumfan. Bala idan ko kumfan ya taso sai ya kere jirgin. Ɗan uwa musulmi, to mutane cikin jirgin nan Allah ke magana, ya ce da awullaha, daga nan za su kirayi Allah, mukhlisina lahu dina, suna tsarkake kira a gare shi ne addini a nan. Ashe kenan ibada tsantsa zuwa ga Allah yana daga cikin addini. Ashe suna kirayan Allah, suna roƙonsa, mukhlisina lahu dina, suna tsarkake kira a gare shi, ya Allah, Allah ka tseratar da mu, Allah ka fudda mu. Falamma najahumullahu, lokacin da Allah ya tseratar da su, ilal barri, zuwa ga tudu, kowa ya taka gefen kogi ya fita a ruwa. Allah ce fa minhum muqtasid, daga cikin su kuma akwai masu takaita girman Allah. Allah bai isa ba. Yan uwa musulmi, daga cikin su akwai masu takaitawa su daidaita Allah da halittansa. Yan uwa musulmi, wa ma yajhadu bi ayatina, Allah ce babu mai musu, babu mai jayayya, babu mai gardama bi ayatina, da ayoyinmu na alqur'ani, illa kullu khattarin gadarin, sai dukkan mai tsananin yaudara, wanda ya yaudari kansa, mai tsananin girman kai, mai tsananin jiji da kai, kafuri, mai yawan kafirci. Kaji mutane da suke kafircewa ayoyin Allah. Sai ya ce:
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا.
Ya ce mana. Na'am.
إن وعد الله حق.
Mana.
فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
To fa in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya, almu'min wal kafiru, kowane irin jinsi ne Allah ya kira annasu. Yace ittaqu rabbakum, ku kiyaye Ubangijinku, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron wanda ya halicce ku Allah. Wa khashaw, ku tsoraci yawman, wani yini, Wanda wannan yini la yajzi walidun, mahaifi bai iya karewa an waladihi game da ɗansa shay'an da komi. ‘Yan uwa musulmi, kun ji, mahaifi ba zai iya karewa ɗansa komi ba in kiyama ta tsaya. Kun ji, shi yasa aya da ta zo ta ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya gargaɗi danginsa na kusa. Haka ne, wa anzir ashiratakal aqrabi, ka kira danginka na kusa kusa ka gargade su, ranar kiyama ba ta da sabo. Yan uwa musulmi, to Allah ke cewa ku kiyayi, ku ji tsoron wani yinin da la yajzi walidun an waladi, wato mahaifi ba zai iya kare wa ɗansa komi ba, wala mauludun, haka shi wanda aka haifa, wa kenan? Ɗan kenan, shi ma bai zamo huwa jazin mai kariya an walidihi ga mahaifinsa shay'an da komi ba. Ashe kenan maganan cewa wanda yaransa ƙanana suka mutu suna ƴan ƙanana, in an je za su masa oyoyo su kare shi, wannan ba zai yiwu ba. Eh, ɗa ba zai kare wa ubansa ba, uba ba zai kare wa ɗa ba. Duk wanda ya saba, ɗaya yana kallon za a kama ɗaya a kai shi wuta. Yau ba abin da zai iya yi, ɗan uwa musulmi. Kun ji lahira kenan. Ashe kenan ka jingina da wani, ya kamata ka jingina da Alƙur'ani kai ta aiki da shi. Wannan shine abin da zai ƙwace mu in kiyama ta yi. Inna wa'adallahi haqqun, lalle alƙawarin Allah da ya faɗa muku gaskiya ne, wannan abun sai ya auku. Fala taghurrannakumul hayatud dunya, kada ku yadda rayuwar duniya ta ruɗe ku, ku manta da lahiran nan ya zama ba ku yi aikin ta ba. Wala yaghurrannakum billahi al-garuru, al-garuru shedan maruɗi mai yaudaran mutane, kar ku yadda, wala yaghurrannakum, kar ya ruɗe ku, billahi ya riba ku da Allah. Kar ku bi shedan, ɗan uwa musulmi. Lalle tashin kiyaman nan mai zuwa ne. Yace mana
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث.
Yace mana
وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام.
Yace
وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. وما تدري نفس بأي أرض تموت. إن الله عليم خبير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana, inna Allah, lalle Allah, indahu a wurinsa kaɗai, wato hasar ne wannan, ilmu sa'ati, sanin da za a yi tashin kiyama yake, banda shi babu wanda ya sani. Taqulat fis samawati wal ardi, halittan da suke cikin sammai su ne mala'iku, sanin ranar tashin kiyama ya musu nauyi. Wal ardi, halittan da suke bayan ƙasa na mutane da aljanu, sanin ran da za a yi tashin kiyama ya musu nauyi, babu wanda ya sani, inji Allah. Inna Allah, lalle Allah, indahu a wurinsa kadai ne ilmu sa'ati, sanin ran da za a yi tashin kiyama yake. Wa yunazzilu al-ghaitha, kuma Allah shi ke saukar muku da al-ghaitha, ruwan sama. Sanda kuka neme shi ba ku same shi ba, daga baya kun sa wahala, to shikenan sai Allah ya kawo muku shi, ai yana kiransa al-ghaitha kenan, wato kaman ruwan agaji. Lokacin kun sha wahala, kun sha wahala, fari ko fari, ko kuma ba a muku damanan da wuri ba, kun jikkata, to ruwan da zai soko ya jika muku farin nan ko ya jika muku abun da za ku yi shuka, shi ake kiransa al-ghaitha. Daga gaithu ne ya gisu, gata ya gisu. Wato Allah ya kawo muku ruwan agaji, kuka samu kuka yi shuka. Allah ya kawo muku ruwan agaji, amfanin ku da ya fara bushewa ya farfado, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ya'lamu, Allah shi ke sanin ma kaf fil arhami, abun da yake cikin mahaifa. Cikakken halitta ne ko gairu mukhallaqatin ne, ko kuma mai harari har harshe ne, ido ne, ko kuma a hannu ɗaya ne, ko kafa ɗaya ne, ko kuma ba shi da hannaye. In kuna yawo a bayan ƙasa malam, kuna ganin abun da yake akwai. Mai arziki ne, a'a matalauci ne, a'a kwana kaɗan zai a duniya ya mutu, a'a sai ya tsufa ana tura shi a baro. Allah shi kaɗai ya san wannan ilimi, ɗan uwa musulmi. Allah shi kaɗai ya san menene a cikin mahaifan nan, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ma tadari, kuma rai bata nafsun, rai bata son wato ma za ta kasibu gada, abinda za ta aikata gobe ba.
Eh, ƙwarai da gaske. Amma buri kana iya kai na shekara ma. Eh, gobe in Allah ya da sassafe za ka yi mi, sai ya zama baka kai safen ba. Ashe kaga baka san wannan aikin ba, Allah kaɗai ne ya sani. Eh, buri kan za ka yi, amma fa baka sani ya tabbata ko bai tabbata ba. ‘Yan uwa musulmi, wannan ilimi ya koma wajen Allah. Rai bata san abin da za ta aikata gobe ba. Kai in ma ba a kashe kan ba, abin da kai burin shi da kila ba shi za ka yi aiki ba. Shi kenan sai ya zama wani abu daban ka tashi kai kuma. ‘Yan uwa musulmi, gashi na abubuwa dai sai wanda ka lissafa. Wa ma tadari nafsun, kuma rai bata san bi ayi ardin, a wace ƙasa ce, ƙasan da aka haife ta ne, wajen yawon ta ta tafi, a ta bar ƙasan da ta tafi wata ne, ta mutu za ta yi mutu, nan ma sai Allah kawai ya sani. Domin kana ganin wasu ta'aziyya ma suke zuwa. Da ya je ta'aziyyan sai a ce bai dawo ba, shi ma an binne shi a can. Ashe shi mutuwarsa ta zo, Allah ya kira shi inda za a binne shi ya tafi. Eh, ya je ta'aziyya sai aka ce ai shi ma ya mutu a can. Ta'aziyya kawai ya je. Allah ya kira shi ne. Yan uwa musulmi, ashe kenan wannan aya ko wannan surori, wannan ayoyi sun mana gargaɗin lahira, ɗan uwa musulmi. Daga cikin wannan abubuwa duk gaba ɗaya ba wanda muka sani, ‘yan uwa musulmi. Tashin kiyama haka zai zo, tashin kiyama haka zai zo, ba wanda ya san sanda zai zo. Sannan kuma rai ba ta san abin da za ta yi gobe ba, ‘yan uwa musulmi. Sannan kuma Allah shi kaɗai ya san a inda rai za ta mutu. Eh, domin wani sai ya shirya burinsa ya tafi sai a kashe shi a can, ‘yan uwa musulmi. Amma bai san lokacin yayi ba. Inna Allah, lallai Allah alimu, masani ne da halayen da kuke ciki, khabirun, mai yawan sani, mai ba da labarin abin da kuke aikatawa. Sai ya ce mana:
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
‘Yan uwa musulmi, Suratul Luqman ta ƙare. Abinda muka fassara a ciki da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro duk inda muke a duniya, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin ladan kuma ya ba mu iko da aiki da wannan sura. Yau kuma za mu shiga Suratul Sajadati, sura wanda ta yi maganan sujjada a cikinta, ta ce ai sunanta kenan ita. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Malam Gali shi ne na ƙarshe? Shi ne na ƙarshe. Kaji Malam Gali ya ce shi ne, ita ce ta ƙarshe. Daga ita kuma babu alif lam mim, ɗan uwa musulmi. Sai ka duba can daga nan kuma zuwa alif lam na Suratul Baqara, ka ga guda nawa ka samu, duk za su gaya maka. Allah ya ce alif lam mim, alifun lamun mim, huruful muqatta'ati litanbihi. Ku saurara abin da Allah yake so ya faɗa mana nan, baya so yana faɗa mana wani yana magana. Ɗan uwa musulmi, har yanzu kuma malama suna cewa alif da lam da mim kila in an duba sun fi rinjaye akan sauran baƙaƙen da suke cikin wannan sura. Ɗan uwa musulmi, Allah ya ce tanzilul kitabi. Kun ji abin da yake so ya faɗa mana? Saukar da wannan littafi, la raiba fihi, mai shakka ya bari, babu shakka a ciki, min rabbil alamin, daga ubangijin dukkan halitta, shine Allah. Wanda bai sani ba ya sani, wanda bai taba ji ba ya ji, wanda ya sani ya manta ya tuna. Qur'ani Allah ne ya saukar da shi. Qur'ani ya wuce a taka shi, ɗan uwa musulmi, ya wuce a rena shi. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya saukar da wannan Alqur'ani kamar yadda ya faɗa mana a wannan sura. Yace gaban:
أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون.
Allah ke cewa am, alifun istifhami na lita'ajjub ne. Yanzu kin su Qur'anin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi ya kawo, kinsa da suke, am yaqulu naftarahu, ko suna cewa Annabi ne ya shiga daki ya kirkiro shi, ba ƙarya yi musu. Wato kaga in haka ne, in sun kishi suna da gaskiya kenan ko? To ko haka ne suke tunani? Bal Allah ya ce a'a, ba Annabi ne ya kirkiro Qur'ani ba. Shi Qur'ani huwal haqqu, huwal haqqu, huwal haqq, shine gaske indai addini za a yi.
To shine gaskiya, shine gaskiya min rabbika, daga Ubangijinka ya Rasulullahi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya ce ya baka wannan alqur'ani litunzira qauman, don ka gargaɗi wasu irin mutane, ma atahum min nadirin min qablika, waɗanda wasu masu gargaɗi ko wani mai gargaɗi bai zo musu ba, shine ma atahum min qablika, kafin kai ka zo ka musu wa'azi ya Rasulullahi. Wato waɗannan sun shiga cikin fatara kenan. Wato Annabi Isa ya yanke, an gama saƙonsa ya tafi, Annabi Muhammadu bai zo ba sallallahu alaihi wa sallama. Ɗan uwa musulmi, haka annabi zai samu waɗannan mutane waɗanda ma atahum min nadirin min qablika, wato masu gargaɗi ba su zo musu ba kafin kai ka zo musu Annabi Muhammadu. Waɗannan mutanen fatara ne. Kuna jin ana ta rigingimu a cikin labarun duniya na wannan kafafen yada labaru, suna ta faɗa iyayen annabi, su Ahlus Sunna sun ce iyayen annabi suna wuta, su kuma yanzu yan dariƙa sun taso suna ta karewa. Kaji wahala. Ɗan uwa musulmi, Qur'ani aya biyu ko aya ɗaya ma ta wadata. Allah ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta na ba'asa rasula. Mu ba mu zama kawai za mu azabtar da mutane ba sai in mun aiko musu manzo an gaya musu sun ki. To iyayen annabi wa aiko musu manzo? Wa ya aiko musu manzo? Tunda dai kun ce babansa yana ciki babansa ya mutu. Don Allah ya yi wa babansa wazi. Mahaifiyarsa kuma kun ce yana da shekara 6 tare su. Eh? Shekarun kaciya. 7 ne ma kaciya. Allah ya musu wazi. Kuma kuka ce sai da ya shekara 40 tukun aka naɗa shi manzo. Tsakaninsu da nisa. Don Allah ya musu wazi har ka zo ma kana tunanin wannan musulmi yana faɗa. Yau ina daɗin sa ma? Ina daɗin sa ma? Kai ka tsaya inda Qur'ani kifu haisu waqafal Qur'an. Ku tsaya inda Qur'ani ya tsaya, wala kun huta matsala. Kun huta wahala. Allah kana duwa in ka kama wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Akwai wane ne santin Jalingon na makwanakin baya yayi magana. Jalo Jalingo. Kowa ya tashi kaza. Ai littattafan za a shafe. Littattafan da suka ce mahaifan annabi suna wuta su ya kamata a kona. Jalo Jalingo ba gani yayi ba. Ai Jalo Jalingo ya hadisi ya karanta. Abinda hadisin ya faɗa, an ce wani balarabe ya zo wajen annabi, ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi ina mahaifana? Annabi ya ce masa suna wuta. Mutumin hankalinsa ya tashi juya ya tafi. Annabi ya ce ku dawo da shi. Ku dawo da wannan mutumin. Aka dawo da shi. Wai sai manzon Allah ya ce da mahaifanka da mahaifana duk suna wuta. Hadisin kenan. Gashi nan manyan littattafai akwai a Buhari, akwai a Muslimu, akwai sauran littattafan nan. Ai jalo jali ku daina zagin sa, gani yayi. Littattafan za ku kawo mu kona su. Wanda suka yi wannan magana kawai an huta. Sai mu koma mu ga mi Qur'ani Allah ya ce wanda ya halicci annabi, wanda ya halicci iyayen annabi. Allah dai ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Mu ba za mu azabtar da mutum ba sai mun turo manzo yayi wa'azi sun ki, sannan muke azabtar da su. To waye wa iyayen annabi wa'azi? Ina ruwan kuma da wannan magana? Abinda ya kamata ku yi magana, idan ba tarihin da Qur'ani ya ba mu Adawa, Samudawa ko kafirai Makka da aka yi gugurmayya da su ba, ai shi kawai za ku faɗa. Abinda Qur'ani bai yi magana ba, ina ruwanku da shi? Qur'ani daga bakar hannasi bai magana iyayen annabi ba. Ba ayar. To ya za ku shigo da shi? Ya za ku shigo da shi? Kai musulmi ma ka ce iyayen annabi suna wuta, mala ai ba daɗin faɗa. Yo ko iyayensa aka ce suna wuta, wallahi ba zai ji daɗi ba. Wallahi ba zai ji daɗi ba. Kwata kwata mutum duk wanda aka ce masa iyayensa suna wuta, wallahi ba zai ji daɗi ba. Ba faɗa za a yi. Ya ce ni ɗin, ni ɗin sai faɗa. Balle iyayen annabi da ba a turo musu manzo ba sallallahu alaihi wa sallama. Ai ku daina rigima, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan. Su Ahlus Sunna ma sun rabe biyu su ma. Da waɗanda suka goyi baya da wanda ba su goyi baya ba. Su yan dariƙa kan dama can ba su goyi baya ba kwata-kwata. Da su da yan Shi'a.
Su dama ba su goyi baya ba. Eh, a'a, to mu ko masu alqur'ani, wa'annan da suka littattafan da suka ce iyayen annabi suna wuta, su za ku kawo mu yi bikin ƙona su kawai. Shikenan, sai mu dawo cikin littafin mu alqur'ani mu ga me Allah ya ce. Magana ta ƙare. Ya za ku ga laifin Jalo Jalingo? Eh? Littattafan ne babu ko hadisin ne babu? Littattafan ne babu ko hadisin ne babu? Duk akwai manya-manyan littattafai kuwa. Ɗan uwa musulmi, mu tsaya inda ƙur'ani ya tsaya, mun huta matsala, mun huta jayayya. Shi Allah alƙur'ani in zo ya yanke magana ta ƙare. Yace innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazal. Alƙur'ani ne in wannan sun ja, wannan sun ja, ya ce da an kawo an dasa ayansa ce to gardama tare. Kuma alƙur'ani wa ma huwa bil hazal, alƙur'ani ba wasa ba ne. Magana ta ƙare. Wannan shine gaskiyan al'amari. Daga Bakara har Nasi babu inda Allah ya magana iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ya ce masa litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika, don ka gargaɗi wasu irin mutane, annabi Muhammadu, ma atahum min nadhirin min qablika, wanda wani mai gargaɗi bai taba zuwa musu ba kafin kai ka zo. La'allahum yahtadun, don ana so su hau kan shiriya. To yaushe annabi ya yi iyayensa bin har sun shirya ko ba su shirya ba su shiga wuta? Ɗan uwa musulmi, ashe ɗan uwa musulmi, Qur'ani ya riga ya rage gardama tinin in ji Allah. Muna da lokaci? To mu je malam.
الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Ya ce mana
ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع.
Ya ce
أفلا تتذكرون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce Allahu, duk mai wannan magana shine Allah, allazi khalaqa samawati wal arda, wanda ya halicci sammai da ƙasa, da babu su yayi creating su, ya kago su, ya tsaye da sama, ya shimfiɗa ƙasa, wa ma bainahuma, da abun da yake tsakanin su, kuma yayi fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki guda 6. Malam ya gama sama da ƙasa. A inna kullu takfuruna billadhi khalaqal arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada zalika rabbul alamin. Za ku kafircewa wanda ya halicci ƙasa ko arda fi yawmayni, a cikin kwana 2, wa taj'aluna lahu andada. Allah irin wannan shi kuke sanyawa kishiyoyi. Allah na hukunci kuma shi wani yana hukunci. Yace zalika rabbul alamin. Mai wannan aiki shine ubangijin dukkan halitta. Wami waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha pulos fi arba'ati ayyami. Ya kafa duwatsun nan da kuka gani da duk abinci aqwataha a kutu kenan, abinda duk za a ci da mu da dabbobinmu da tsuntsaye da duk abinda za a ci na bayanta da itatuwanta da duk tarkacen cikin ƙasar nan, inji Allah tabaraka wa ta'ala, da yinta da yin wayannan fi arba'ati ayyami, a cikin kwana 4. Daga nan sun mastawa ila sama'i wa hiya dukhanun fa qala laha walil ardi itiya aw an aw karhan qala ta ataina ta'i. Daga nan sai ya nufi yin sama. A lokacin da ya nufi yin sama, saman tana hayaki. Yace ke sama da ke da ƙasa ku zo, ina kiran ku ko kuna so ko ba kwa so. Suka cewa Allah, a'a, meye na rashin so? Allah, mun zo ɗa'ina muna masu maka biyayya don bayinsa ne. Daga nan faqabahunna sab'a samawatin fi yawmaini. Daga nan ya hukunta halittan sama a cikin kwana 2. Wa auha fi kulli sama'in amraha. Ko ya makawata duk, yayi umurnin kowace sama, sama bakwai nan, yayi umurnin abin da yake so a masa. Wa zayyana sama'a dunya bi masabiha wa hifza. Sannan Allah ya ce muka ƙawata saman duniya wacce take makotaka da mu muke ganinta da taurari barjak, wa hibza, taurarin bayan sun yi kwalliya a sama in dire yayi ba hadiri ka gansu sun yi kawa a sama kamar koyayen lantarki. Sannan mun kafa su kuma wa hibza don su zama kariya.
Da shaidanun da suke sato jin mala'iku.
ذلك تقدير العزيز العليم.
Zalika taqdirul, wannan ku kaddarawan mabuwayi ne, alhakimu gwani ga hikimarsa, al'alimu mai yawan sani.
العليم.
Ɗan uwa musulmi, ashe kun ji yanda Allah ya yi sammai da ƙasa a cikin kwana 6. Allah ya ce sawa'al lisa'ilin, ko kana tafiya kan hanya aka tambaye ka kwana nawa Allah ya sama da ƙasa da abubuwan su, ka ce cikin kwana 6, shine sawa'al lisa'ilin. Allah ya ce tabaraka wa ta'ala sun mastawa alal arshi, sannan daga nan ya kintsa sama, ya kintsa ƙasa, sannan sai ya zauna akan gadon mulkinsa.
Ƙwarai.
Ba a kai masa hari, ba a masa juyin mulki, ba a masa gani gani ina amala, kuma ba zaɓe aka yi ya ce ba.
Na.
Ya sace lam yalidi wa lam yulada, inda an haife shi za a ce ya gaji gadon wajen babansa. Wa lam yulad, kuma shi inda ya haifa kuma to za a ce ɗansa yana jira yarima.
ولم يكن
To Allah ba shi da shi wannan. Ɗan uwa musulmi, ba inda ya gaji mulki, babu inda aka yi zaɓe aka zaɓe shi. Allah Allah ne kawai. Huwal awwalu, shi ne ko dama, sannan a ƙarshe ma shi ne. ‘Yan uwa musulmi, amma dukkan halitta za su ƙare. ‘Yan uwa musulmi, daga nan ya daidaita kan gadon mulkinsa, yana gudanar da mulkinsa. Malakun, ku kuwa wanda Allah ya yi ku ba ku da min dunihi, kuma bayan Allah in dai wani ne, min waliyin, wani waliyi da zai zo ya tsaya muku ya hana Allah ya kama ku, ko ya hana Allah, mani'un min azabillah, wanda zai hana azaba Allah gare ku, wala shafi'in, idan Allah ya kama ku ba ku da wani mai ceto. Ya wajen wa zai je cece ka? Ya je wajen Allah? To shi tukun ma ina ya samu garanti? Kuma ya ce Allah wannan da ka kama namu ne? A ba malam, kotun duniya ce da za a yi takarda a zuwa ga wani alkali ko ɗan sanda a ce wannan fa mutumin ku sake shi, sannan kuma a sake shi dole. To Allah ba a masa haka. Malakum, ba ku da min dunihi, in dai wani Allah ne, min waliyin, wani waliyi da zai zo ya kare tsakaninku da Allah, wala shafi'in, in Allah ya kama ku ba ku da wani mai ceto da zai karɓe ku. Afala tatazakkarun, haka in bai isa ku wazantu ba? Ya isa, ɗan uwa musulmi. Yace
يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون.
Kuma bayan ya shirya wayannan abubuwa, yudabbiru al'amra, shi ke tsara al'amari, ba mai sa masa hannu. Hukuncin addini, tsara kaza kaza, mutuwa da tashi, duk al'amara, ruwan sama da ake yi, da mala'iku, da sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, har zuwa sama ta bakwai, da ƙasa da muke nan, ƙasa ma wa minal ardi mislahunna, ƙasar ta farko har zuwa ta bakwai, yudabbiru al'amra, shi kaɗai yake tsara al'amari. Wa huwa Allahu fi samawati wa
وفي الأرض.
في السماء.
fil ardi ila tukunna. Wa huwa Allahu fi samawati wa fil ardi ila. Eh, haka ayan tace ne?
وهو الذي في السماء وهو الذي في
وهو الذي
Wa huwa Allahu wa
السماء إله وهو الذي
وهو الذي في السماء
wa huwa alladhi fi samai ilahun wa fil ardi ila.
وفي الأرض إله.
Ayoyin irin wannan ma ina ga guda biyu ne. Akwai wata mai kama da wannan. Na'am. Wa eh ayan dai sun yi kama da guda biyu a cikin Qur'ani.
ثم الذي كلام
Na'am. Wa huwa allazi wa huwa Allahu fi samawati wal ardi.
في الأرض.
Yawwa, eh, ya'lamu sirrakum wa jahrakum. Wa huwa Allahu fi samawati wal ardi. A saman shine Allah, a ƙasa ma shine Allah. Don haka yana sane da sirrin guda halittan sama da halittan ƙasa. Sannan ya ce wa huwa allazi fi sama'i ilahun wa fil ardi.
له وفي الأرض.
Kuma in ba ku sani ba, a sama shine abun bauta, a nan ƙasa ma shine abun bauta. Magana ta ƙare. Ashe yudabbirul amra, shi ke shirya al'amari, ba mai sa masa hannu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Minas sama'i, daga sama, domin duk mala'ikun da ake aikuwa su sawo sako zuwa ga annabawa, ai daga sama suke zawowa.
Ilal ardi, zuwa ga ƙasa, summa sannan ya aruju ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddu. Summa sannan ya aruju ilaihi, wato duk aikin da aka yi zai hauhawa zuwa gare shi, sannan kuma duk halitta za su koma zuwa gare shi, fi yawmin, a cikin wani ne, kana miqdaruhu, gwargwadon yinin ya kasance alfa sanatin, shekara 1000, mimma ta'udduna, daga shekarun da kuke kirgawa. Shi ma Allah ya ne kawai don an saba da lissafi. A daga ranar a shi kenan, babu wata rana da za ta sake zuwa, yawmul akhirati kenan, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce:
ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم.
Zalika, Allah ya ce mai muku wannan aiki, mai muku wannan bayani, alimul gaibi, shine masanin kaf abin da yake koyi, shine Allah, wa shahadati, masanin abin da yake bayyane, al-azizu, mabuwai, duk abin da yayi nufi. Da Allah ku dubi da yayi niyan yin sama da ƙasa da mala'iku da dukkan halitta, da Allah guji yayi, babu abin da zai gagare shi, ɗan kwa musulmi. Arrahimu, ko mai tausayin bayi waɗanda suka bi shi in kiyama ta yi. Yace lokaci yayi, to sai mu dakata nan ma da Idris sun ce lokaci yayi na karatu. Na'am.
Wannan aya ya alaƙanta na suratul Ma'arij.
Wacce aya?
Ta'arujul mala'ikatu wa ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana.
Eh, duk suna alaka da juna ne. Aka ji an ce da halittun saman da halittun ƙasa duk za su koma zuwa gare shi. Sannan tariyul mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana ko miqdaruhu alf, to ba mala'ikun kawai da ruhu mala'ika Jibrilu ba, har da mutane. Sannan ayyuka masu kyau kuma sannan za su hauhawa zuwa gare shi. Haka Allah ya faɗa duka a cikin ayoyi kamar guda uku ne suka bayan waɗannan masu alfasanatimi mata udun. Sannan kuma ya ce ayyuka ma wal amalu salihu yarfa'u, yas'alul kalimu tayyibu ko wal amalu salihu yarfa'u. To irin waɗannan duka da halittun gaba ɗaya za su koma ne zuwa ga Allah. Ɗan uwa musulmi, Allah Ubangiji ya gafarta mana mun nan fasara da kuskure, Allah ya yafe mana. Inda faɗa daidai ni da ku masu sauraro inda ke a duniya, Allah ya tara mu lana, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka da tausayinka da rahamarka, wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, Allah ka tsara da ita lafiya, ka amintar da mu a gidajenmu, ka amintar da mu a wajen harkokinmu, ka amintar da mu a wajen wato hanyoyin ƙasar mu daga gari zuwa gari. Allah ka kawo mana aminci. Wannan matsayi da ake ciki da rashin kasuwa da rashin ciniki, Allah Ubangiji ka warware mana wannan matsala, ka saukar mana walwala da wadatar arziki da kasuwanci. Masu kasuwa Allah Ubangiji ya ƙara musu jari, waɗanda ba su da shi Allah Ubangiji ka ba mu albarka Alqur'ani. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Saka da alkhairi. Ya gama lafiya.
Alhaji Muhammadu, ƙara buɗe, Alhaji Muhammadu, Allah shi ƙara buɗe, Allah shi ƙara buɗe.